Ni ne wanda ya kamata na fashe da kuka ba ke ba.
Saboda ni na san masifar da take tunkaro ni. Halin kuncin da nake tunanin zan fada a ciki sakamakon wannan ɗanyen aiki da kika yi.
Kin ga Ilham, da Allah dakata, ya ishe ki haka.
Ya ishe ni, ai ban ma fara komai ba ma Farida.
Don baki isa ki shigo har cikin gidanmu kice za ki ci mun mutunci ba.
Me yasa kika raba ni da masoyina?
Saboda ina son shi.
Kai, you are very stupid. Me yasa kike so an yi mana magana ne? Wannan fa mahaifiyarka ce.
Me wannan?
Gurji ne da yalo da kuma ɗata.
To ka maida.
Na siyo ne saboda ki ci, ɗan baba ya samu ƙwari.
Ta bani waje.
Ni ko Ubangiji Allah ya tsare ni da na zo ne gadi.
Share hawa.
Kwana biyu na daina jin ɗuriyarka, ka daina amsa kirana. Ban san ko laifi na yi maka ba. Me yasa kwanakin nan in an kira ka a waya ga baki ɗaya sai na ga hankalinka ya tashi?
Wato
Wai Zabadiya, ba na ji kake sake kiran wayata ba? Ke dakata, akan me zan saurari kina matsayin matar aure?
Duk lokacin da kika yi nadama, ƙofa a buɗe take, ki san inda za ki same ni.
Babu wata nadaman da zan yi, munafuka.
A'a, a'a, me kake yi haka?
A'a, wai da zan kwanta ne ko kai da kafa sai mu.
Me ka dawo yi min cikin gida?
Gidanki ko gidanmu, ya kamata ki huce haka Ilham, haba.
Yi sauri ka fice min daga gida wallahi ko in maka ihu barawo.
Haba.
Dan Allah kawo kamar rai.
Wallahi ko kukan jini zaki sai kin koma ɗakin mijinki a yau ɗin nan.
Wallahi idan na koma zan iya mutuwa.
Wa alaikum salam.
La. Ha'ila, to na kama ki dubu dubu. Au, wato dumame ma za ki kenan ko?
Ai ko yadda na riga na shiga tsakaninku. Kai mallaki na ne, ni kaɗai ne.
Ƙarya kike munafuka algunguma.
Ai dama ba yau ka saba faɗa min haka ba.
Yo Allah cikina.
Ina da Mata sabon zama season 2, wato zango na biyu, zai ci gaba da zuwa daga ranar Alhamis mai zuwa 26 ga watan March da misalin ƙarfe 7 na dare a Rariya TV da ke manhajar YouTube da kuma akwatin talabijin ta Algaita TV shi ma da misalin ƙarfe 7 na dare. Bugu da ƙari, shirin zai zo muku akwatin talabijin ta Kannywood Series TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare a duk ranar Alhamis.